Man fetur da ake shigowa da shi Najeriya ya fi na matatar man Dangote arha. Akwai yiwuwar 'yan kasuwa su kaucewa man Dangote, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. 'Yan kasuwar ta man fetur a Najeriya sun bayyana cewa tun a ranar Juma'ar da ta gabata ne farashin litar man ya sauko zuwa Naira 922.65, saɓanin Naira 955 da ake loda shi a matatar mai ta Dangote, abin da ke nuna sauƙin sama da Naira 30. Sai dai an danganta raguwar farashin man na ƙasashen ƙetare da cewa zai iya zama silar dawo da kasuwar shigowa da man daga ƙasashen waje. Amma duk da raguwar farashin man da aka samu, har yanzu sauƙin bai iso ga masu sha a motocinsu ba a ƙasar ta Najeriya, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. Farashin na nan a yadda yake, inda ake sayar da litar a Naira 990, a wasu wuraren irin su babban birnin tarayya Abuja kuma har Naira 1,000 da Naira 10 ake sayar da lita duk guda. Mai magana da yawun ƙungiyar ta masu hada-hadar man fetur a Najeriya, Chinedu Okadike, ya ce rashin shigowa da man a lokutan baya ba wai doka ce ta hana ba, kawai dai an tsara ne kan fahimtar juna, saboda a lokacin man Dangote ya fi arha. To sai dai a ranar Lahadin da ta gabata, matatar mai ta Dangote ta ce tashin farashin man fetur daga Naira 899.50 ya biyo bayan ƙarin farashin ɗanyen mai ne na kasuwar duniya. Yohannes MD Ibrahim, DW Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.